Assalamu alaikum everyone, barkanmu da wannan lokaci. So abu biyu yau muka ce za mu yi magana a kai. Na farko shi ne abin da muke cewa fundamental analysis, na biyu kuma shi ne abin da muke cewa technical analysis. So wanda idan muka kalla a nan za mu ga cewa wannan Forex Factory ne. Shi kuma Forex Factory aikinsa shi ne ya tabbatar mana da cewa akwai wasu labarai, news kenan, akan wasu currencies da muke so mu trading. So yanzu idan muka shiga forexfactory.com nan da muke gani nan, forum ne. Shi aikin wannan forum ɗin shine za ka dinga interacting ne da mutane a duniya baki ɗaya, za su gaya ma opinions ɗinsu akan trade, wayanda expert ne akan trading da sauransu. Wanda yanzu nan idan muka kalla za mu ga, kun ga 7 minutes ago an yi magana akan current PA suggest what you just said, like wani ne yake replying wani akan wani abu da ya faɗa. So shi ne suke faɗan cewa gashi nan ma an yi suggesting a wani news ɗin da aka saki. So idan ka shiga cikin trade, for example shi wannan trade ɗin shine shi kuma zai nuna maka wannan news ɗin da aka saka, ga irin trade ɗin da ake samu a kansu, ga pips ɗin da ake making a kai. Nan gurin in kuka kalla ku ga pips ne a nan gurin, ga su, wannan su ne pips ɗin da ake trading, wannan kuma returns ɗin da ake samu a kai kenan. Wannan gold ne. So wannan a koda yaushe abin da ya kamata mu dinga fuskanta duk lokacin da wata pair ta zo a farko. Yanzu wannan kun ga currency ɗin XAU USD ne, ma'ana gold USD kenan. Buying ɗinsa ake yanzu a market, amma me yana kan returns ɗinsa yana kan minus 1.3%. So kaga market ɗin it start sinking kenan, it start going down before kuma ta zo ta reaching abin da ake so ta reaching. So wannan yana nufin duk gold ƙwaya ɗaya daidai yake da dala 2,330, something like that. Wannan duk euro ƙwaya ɗaya daidai yake da dala 1.0743 kenan. So wannan shine yanda ake gane trades ɗin a trade market. Kuma kowanne za ka iya shiga ka ga wannan da suka yi forecasting ɗin, suka yi analyzing market. So like ba ruwanka da su wa'annan traders ɗin in dai ba wai ilimi za ka ƙara a wajensu na yadda suke analyzing ko kuma suke trading ɗin fundamental market ba. So idan ka tashi, inda kake da damuwa da shi shine news ɗinka da calendar ɗinka da kuma me market ɗinka. Wannan ƙwaya ukun su kake da damuwa da su, especially ma calendar. Ita calendar abin da yake faruwa, za ka duba ka ga wane news ne aka saka, yaushe za a sake shi, saboda ai abin canjawa yake yi. Mun gane canjawa yake. Yanzu mu fara ganin waɗannan boxes ɗin, mu understanding ɗinsu before mu ci gaba. Idan muka zo nan gurin muka danna a wurin filtering ɗin nan, zai kawo mana boxes kamar haka. Okay, let me get back to my calendar. So idan muka ce filter, so zai kawo mana boxes kamar haka. Ga boxes ɗin nan da muke gani. So wannan box ɗin idan muka gani a jikinta, red box ɗin nan an sa high impact expected. So shi high impact expected, abinda ake expecting a kasuwa shine wannan: duk sanda ka ga news mai wannan jan abin, yana nufin zai affecting ɗin kasuwa, zai canja wa kasuwa direction, ko a samu continuation ko a samu kuma mai rejection na trend. Idan market ɗinka buying take, sai zamana cewa an samu bad news kuma ya zama high impact expected news ne, to zai canja market ɗin nan ta koma selling. Idan kuma positive news aka samu akan wannan currency ɗin da yake trading, to zai zama na cewa kenan market ɗin ta ci gaba da abin da take. Idan muka kalli wannan medium impact ɗin, shi kuma medium impact zai zama na cewa ita ma za ta canja market ɗin, amma ba wani long canjawa za ta yi mai mugun tsaho ba. Misali kawai news ne da aka saki wanda zai ɗan yi yau ko gobe ko awa 1 ko awa 2 ko wani abu makamancin haka. So yana impacting market ɗin, shi na ku gan shi da golden. So shi kuma wannan na ukun mai yellow kenan shine low impact expected. Shi low impact expected, a wani lokacin ma market ɗin ba sa canjawa, kawai za ta ci gaba da abin da take ne, sai dai a ɗan samu ɗan retest. Idan market ɗinka bullish take, to sai dai kawai ta maka creating ɗan wasu bearish candles ƙwaya biyu uku, sai kuma ta ci gaba da bullish ɗinta. So shi kuma wannan grey ɗin da muke gani na ƙarshe, an rubuta no economic a jiki, ma'ana ranakun da kamar ake holiday kenan ko wani abu makamancin haka. Wanda yanzu idan nan muka zo muka duba, za ga nan an saka all day, nan an saka me bank holiday a nan gurin. So kun ga wannan bank holiday ɗin, kun ga duk ranar holiday so ba a trading kenan, so the market is closed. So idan muka zo muka duba wannan GDP ɗin, Za mu ga NZD, ana magana akan GDP, quarter GDP kenan. So nan za mu zo mu kalli previous, forecast and actual. So wannan previous ɗin, ita market a koda yaushe ai maimaita kanta take. So idan ka kalli previous, abin da ya faru a baya, so kun ga yanzu wannan, idan ka kalli wannan Chinese yuan ɗin nan, kun ga ana magana akan unemployment rate. So unemployment rate, shin karuwa ya ko raguwa ya? Kun ga nan gaba ɗaya babu inda ya canja. So za ka gane cewa okay, previously dama yana 5.0%, forecast ɗin shi shi ma yana 5.0%, sannan actual ɗinsa yanzu kenan da ake trading ɗin shi yana 5.0%. Mun gane? So yanzu wannan industry production ɗin na Chinese yuan, in muka kalla, da yana 6.7 percent, forecast ɗin shi da 6.2, sannan aka samu reduction a actual ɗinsa. Kun ga an samu me? An samu falling. Shi yasa dole Chinese yuan zai zama yayi depreciating kenan, yayi ƙasa. So kaga a lokacin kai kuma zaka iya me? Zaka iya siya, tunda har forecast ɗin shi yayi ƙasa da forecast ɗin shi da kuma previous market ɗin abin da yake bayarwa with kusan 1.6 wani abu percent, tunda ya dawo 5.6% haka. So haka ake karanta news na fundamental analysis, kuma haka ake amfani da su wajen market. So idan ka zo za ka ɗauka misali, ka ga okay, wannan monetary policy summary ɗin me zai faru ranar Alhamis ne, gashi nan. Okay, sai ka ce to za ka yi trading ɗin GBP da euro ko? So GBP ga news ɗin da za a saki a kanta akan menene, euro ma ga news ɗin da za a sake shi akan menene. So sai ka haɗa su, ka jira news ɗinka ana saka, tun da nan sun ce official bank rate news ne. So ana saka za ka je ka duba. Yanzu ga previous ɗin shi, ga actual, ga forecast ɗinsa. So yanzu actual ɗin ake jira a lokacin da za a saki news ɗin. So amfanin technical analysis a nan gurin kenan. In kai analysis ɗinka technically, tunda kaga the market is going even higher, so sai ka gano cewa okay, so shin a nan gurin the market will go down ne saboda wancan impacted news ɗin, ko kuma the market will still continue rising? So a nan kaga technicalities ɗinka zai haɗa da news ɗinka, sai kuma ya baka me? Sai ya baka kuɗaɗe. Mun gane ai? So wannan kenan akan abin da muke cewa fundamental analysis. These are the basic yanda zaka karanta news ɗinka. Wa'annan su ne basics ɗin abubuwa. Mun gane? So wa'annan acronyms ɗin duk zaka gansu a nan gurin, ga su nan. Kun gan su. Wannan shine suka ce legend ɗin, in ka ga red, high impact expected. Nan in ka ga medium impact expected, nan low impact expected, nan no economic kenan. Wannan kuma related story, wannan zai baka wasu labarai da suka faru a baya ne da zaka haɗa kai wannan ɗinsu. Wannan FFF alert insight kenan. Wannan revision ne. Wannan kuma up next, like abin da zai zo gaba. Wannan green numbers ɗin suna nufin better than forecast or revised better. So kun ga a nan idan ka zo ka gani nan previous ɗinka ne. So duk inda ka gan shi a cikin ka ga nan gurin, in ka gani kaga an ce mai better than forecast ko previous, tunda kaga nan 63.3B ne, so kaga ya koma 123B, shi yasa yake green. Wannan red ɗin kuma in muka kalla abin da suka ce akan red, sai suka ce mai worse than forecast or revise worse ko revise worse. So wannan M slash M shine month over month. Wannan Q and Q, quarter over quarter kenan, wanda mun gansu a nan. Kun ga wannan IPPI news ɗin is month over month kenan. Wannan RMPI news shi ma it's month over month. PMI news kaga su shi babu komai akan shi, kaga it's very good tunda yana da green. So wannan year over year kenan. Duk inda kaga K ana maganar thousands kenan, in kaga M ana maganar million, in kaga B ana maganar billions, in kaga T ana maganar trillions. So duka haka zaka kalla news ɗinka, wanda duk ga su nan muna da su samples a nan gurin. Wannan actual ɗin, idan muka kalli wannan da muke kai USD ɗin nan, previous ɗinta tana 102.6 billion kenan, sai ta dawo forecast ɗinta kuma 63.3 billion, amma sai ta yi growing to 123.1 billion. So kaga like tana da ƙarfi sosai dala kenan. So za a ci gaba da ɗan shan jarmiya a market. So wayannan kenan abubuwan da ya kamata mu understanding. Idan da wani abun kuma, you can further your own knowledge wajen gane cewa ya nan yake, ya can yake, me za ka yi a analysis ɗinka na fundamental, ya za ka yi trading fundamentals ɗinka. So abu na gaba shine abin da muke cewa technical analysis. Technical analysis, kamar yadda muke gani a nan gurin, shine Wannan yanda muka zana su, wa'annan su ne technical analysis ɗinmu, wanda yanzu duka bara mu cire su mu sake zanawa don mu understanding ɗin abubuwan gaba ɗaya insha Allah. So wannan analysis ɗinmu ne na ɗazu. Okay, so wannan ma duka mun cire su. Kai ma SL fita. Abin da muke nufi da technical analysis, duk lokacin da ka zo za ka yi technical analysis, abin da ake son ka fara duba shine kai on zooming market ɗinka kamar haka. Ya zamana cewa market ɗinka ka yi zooming ɗinta irin like mugun sosai sosai, saboda ka gane menene ma market structure ɗinka. Wa'annan layukan da muke gani su muke cewa me? Su muke cewa candlestick, candlestick, candlestick. Duk lokacin da market ɗinka ka ga tana selling, tana yin sama kenan ko? Sama, shi ake cewa market ɗinka is buying. Market ɗinka tana buying. Wannan shine buying a market. Green candle, wannan da muke kalla as a green candle ɗinmu shi muke cewa bullish candle. Duk lokacin da kaga bullish candle, market ɗinka is me? Is buying. Duk lokacin da kaga bearish candle shine ja, shi kuma market ɗinka is me? Is selling. So wa'annan terminologies ɗin su za mu riƙe sosai sai mu understanding ɗin market ɗin. Idan kuma aka ce uptrend, ma'ana market ɗinka is what? Is buying. Uptrend kenan. Kun ga like I is going up ko? Tunda mun ce uptrend. Idan muka ce downtrend kuma, market ɗinka is selling kenan. Shine bullish yana da suna ƙwaya uku, buying yana da suna ƙwaya uku. Yana da suna buying, sannan yana da suna bullish, sannan yana da suna uptrend, sannan kuma yana da suna long, ƙwaya huɗu ko? Shi kuma selling yana da suna bearish, yana da suna selling, yana da suna downtrend, sannan yana da suna short. So duk wannan terminology ɗin in ka ji mutum ya faɗe su a cikin forex trading, so yana nufin ɗaya daga cikin su. Yanzu misali mu zo mu understanding yadda za mu zana abin da muke cewa trend line. Yanzu daga nan gurin ina so na shiga market ɗina ne analysis, tunda market ɗita ga ta tana tafiya. So abin da zan fara zana na farko shine support and resistance. Zan duba misali in ga menene lowest low ɗina, latest highest low ɗina, da kuma me, da kuma latest highest high ɗina. So idan na tashi zan zana trend line, zan zo in danna nan gurin kenan, zan ɗauko horizontal line. Wannan ni shi zan ɗauka wannan point ɗin kenan a matsayin shine latest lowest low ɗina. So sai kuma in zana wani trend line ɗin a nan sama nan gurin kenan, shi kuma shine zan bashi matsayin latest highest high ɗina haka. Okay, so kaga idan na bashi, so kaga yanzu ina da support and resistance. So abinda nake anticipating shine in gane cewa so shin wannan market ɗin selling za ta yi ko buying. So tunda yanzu ina da support and resistance, duk inda kaga nan ƙasa shi muke cewa support level, nan sama shi muke cewa resistance level. So bara a rubuta mana shi mu gani. So nan gurin idan na double clicking zai fito mun nan ƙasa, sai mu ce shine support level ko. So sai in ƙara masa girma, na sa masa red, da updated. So nan ƙasa shine support level ɗinka ko. Okay, so sai in ce ɗauko wani shi ma, sai in ce shi ma sama shine resistance ɗina ko. Yawwa, so shi ma sai na ce 40, shi ma sai na bashi red ɗin dai ko. Yawwa, so kun ga, so wannan kun ga mun samu me? Support and resistance. So idan na tashi yanzu zan danna nan gurin, sai in ɗauko trend line ɗina. Me yasa zan ɗauko trend line ɗina? Okay, gashi nan a nan. Me yasa zan ɗauko trend line ɗina? Saboda ina so in connecting daga nan zuwa nan zuwa nan har zuwa nan gurin. So sai in fara daga ƙasa, sai na jawo shi haka haka zuwa nan gurin. So zan iya jan sa har ya haɗe da wannan support level ɗin nawa, duk ba damuwa ba ne, as long as ya taɓa point ɗina da nake buƙata.
So a nan gurin ina da point ƙwaya ɗaya da ya taɓa. Na gaya mana duk lokacin da kake buƙatan ka samu chart mai kyau, so kana so ya taɓa points ɗinka ƙwaya uku ne ko wani abu makamancin haka. So kaga ya taɓa ƙwaya ɗaya already, mun gani. So nan gurin za mu iya ɗaukan shi a wani point ɗin da ya taɓa mana. So sai mu zo nan gurin mu ɗauke shi still a wani point ɗin da market ɗinmu ta taɓa again. So kaga mun samu point ƙwaya 1 2 3 kenan a nan wannan level ɗin namu. Sannan nan gurin gashi mun samu wani point da muke cewa double top a nan gurin. So wanda shi ma wani abin za mu yi anticipating, so amma duk ba shi muke nema a nan gurin ba. So yanzu ga wani point ɗinmu a nan gurin, market ɗinmu ta yi making wani point a nan gurin. So abin da muke nema yanzu, kaga a candlestick ɗinmu yanzu, wannan candle ɗin wani candle ne da yake ƙara ba mu confirmation a kasuwa. Sannan wa'annan kuma wasu abubuwa ne da ita ma market ɗin take ƙara ba mu confirmation, wanda like ba zan haɗa mana su so chunky da yawa ba yanda zai zamana cewa ba mu gane na baya ba kuma muna ƙoƙarin mu shiga na gaba. So amma mu bi su me ɗaya a sannu a sannu, ɗaya bayan ɗaya. So idan na tashi ni yanzu, wannan analysis ɗin nawa da na yi, na gane cewa market ita selling za ta yi, abinda na yi understanding kenan a nan gurin. Alright, so tunda market ɗita za ta yi selling, zai zamana cewa zan nemi wani point da idan market ɗina ta yi breaking ɗin wannan point ɗin, zan shiga cikin trade ɗina. So sai in ja wannan abin da na saka ɗazu, sai in kawo shi haka. So idan na kawo shi haka, sai ya zamana cewa idan market ita ta zo nan ƙasa ta yi breaking ɗinsa, so nan gurin zai zama entry ɗina kenan. So zan zo in rubuta misali entry ɗina. Kamar yadda kullum nake faɗa shine, shi forex trading a koda yaushe waɗannan analysis ɗin da kake yi da duk wani abu da kake yi, ai shine me? Shine 10% na market, shine 10% na market. Sauran abubuwan kuma da zaka yi jira ne kawai. Shi kuma jira shine me? Shine 90% na market. So na haka dole yana da kyau ya zamana cewa ka jira me market za ta yi, ta yi breaking wa'annan levels ɗin. So yanzu kaga mun ce nan ne entry level ɗinka, so za ka jira ta yi breaking wannan entry level ɗin, haka ne? So shikenan, in ta breaking entry level ɗinka, wannan point ɗin da muka sa a nan gurin, wannan point ɗin shi kuma shine zai zama me? Shine zai zama take profit point ɗinka. So kaga sai mu zo mu saka cewa a nan gurin market ɗina za mu samu me? Za mu samu take profit ko? Za mu samu take profit a nan gurin. Sai in zo ita ma sai na leveling ɗinta yanda za mu gaggane ko? Sosai da sosai da sosai mu gane abin. So kun ga nan gurin zai zama shine take profit ɗina ko? So kaga profit, ƙara masa girma shi ma ya je 20 haka haka. Ok, kaga nan shine take profit ɗina, wannan kan price ɗin shine take profit ɗina, gashi nan. Shine 157.08 ko? So shine take profit ɗina inda wannan line na ya zana, ba wai inda na yi rubutun ba. So sannan stop loss ɗina kuma ina zai kasance? Zai kasance stop loss ɗina akan wannan resistance level ɗin nawa. So sai in saka so stop loss ɗina a nan gurin. So sai in ce stop loss ko? So stop loss ɗina zai zama na shi ma a nan gurin. So tunda dai nan shi stop loss magana ake ta asara, kaga ai sai a sa mai ja dangerous ko? Yawwa. So misali idan na kawo shi, okay, sai in saka ja a nan gurin. So shi ma sai in saka stop loss ɗina a wannan level ɗin. So yanzu wannan abin da na zana shine kawai zan zauna ne in jira market. Zan zauna ne in jira market. Me yasa zan jira market? Saboda na san cewa idan ta taho daga nan gurin, wannan shine entry level ɗina, wannan point ɗin da za ta yi breaking wannan point ɗin. So tana yin breaking, idan candle ɗina ya gama a waje, so kawai zan shiga market. Idan candle ɗina ya gama a waje, wanda za ka iya saka buy limit ko sell limit ko wani abu makamancin haka. Mun gane? Duk za ka iya samu. So duka irin waɗannan abubuwan shi yake nuna maka cewa ga inda market ɗinka za ta je, kuma ga daga inda kake so ta fara, kuma ga daga inda take so ta tsaya. Wannan shi ake cewa mai technical analysis. Technical analysis. So market ɗita tana zuwa nan gurin, kawai za ta shiga min trade fiyu, ta taho nan gurin ta bani me? Ta bani profit ɗina. Idan kuma market ɗita ta juya ta zo nan gurin fiyu, sai ta bani me? Sai ta bani loss ɗina. Kaga za ka yi calculating ɗin profit ɗinka ne da kuma me? Da kuma loss ɗinka da za ta yi maka, market za ta yi maka calculating. So yanzu wannan a taƙaice idan muka duba shine yanda muke analyzing ɗin market kuma har mu sami profit a cikin kasuwar mu ta forex trading.
So wa'annan abubuwan su ne abubuwa guda biyu da mutum ya dace ƙwarai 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 da gaske ya yi mastering ɗinsu a forex trading. Mun gane? So I think a nan za mu tsaya. Idan akwai wani mai tambaya, zai iya drafting ɗin tambayoyin shi a cikin comment section, so that insha Allah ne kuma I will get back to you na amsa muku wa'annan questions. Thank you very much. I will see you in our next session.